Ka san wato a ayoyi na Ƙur'ani ma, su masu ƙaryar hadisi akwai maganganun da suke saƙawa cikin ayoyin. Kawai sai ka ji wani cin mutunci ya tashi. Bari ka ji wani abu. Manzon Allah, kaga akwai labarin Zaidu a cikin wannan sura da zamu karanta ta Suratul Ahzab. To wai sai suka ce wai Allah ne ya aiko ma annabi cewa ya kira Zaidu, ya ce ma Zaidu wai ya saki matai shi ya aura, shi annabi. Kuma ya kira Zaidun wai ya gaya mashi, ya ce mashi to ya saka. Ko emtin mutum ba annabi ba, ka ce zai kira wani ya ce ma saki matarka ni in aura?
Babu.
Eh?
Bai yiwuwa.
To kawai sai a ɗauko wancan falan maka ba zai dumin hawa daren, sai a gaure aye, wanda in ba kai karatu mai zurfi ba sai ka gaza bambance ina ne aye, ina ne surutun malamai. Saboda haka waɗanda ba musulmi ba in suka ji wannan sai su ce addinin musulunci ji inda ya wani zalunci.
Ƙwarai ku.
Saboda an ce ma Allah ne ya faɗa, kuma alhali ƙarya aka yi.
Gaskiya.
Bari ka ji alaramma, kan mu karanta a littafi su zo suna ce "Ah, ba mu fassara daidai ba," ko kuma su ce an masu ƙari. Bari su fassara da kansu.
Dan haka daga yau Zaid, ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah. A kira shi da sunan baban shi, amma ba laifi a ce Zaidu maula Rasulillah, Zaidu bararren bawa na manzan Allah, amma babu sauran Zaidu dan Muhammad. Aka kafa wannan dokar. To dan Allah ya rugurguza wannan al'adar da gaske, sai ya ce wa annabi, ka je ka ce wa Zaidu ya saki wannan yar, kai ka aura. To Aisha ta ce annabi bai taba shiga mafi kuncin hali irin wannan ba. Ka duba yadda ya gwagwarmaya a ba wannan ɗaya, kuma daga baya Allah ya ce ka faɗa mishi ya saki matar, kai ka aura. Wannan labarin ya wuce jakan magori, sai intanet, sai Facebook. Makiya har yau alƙalamin su bai bushe ba, suna zargin manzon Allah akan haka. Ya faya son mata, ya tara mata tara, bayan mata tara, yar mata ƙwaya ɗaya ma tana hannun yaron shi da ya aura mai, ya ƙwace ta. Haka abin da suke so kenan munafukai. Annabi ya kira Zaid tun ya ne dan kekkewayawa: Zaidu, ka riƙe matanka, ka mutunta ta da kyau, ka kyautata mata, amsik alaika zaujak. Sai ce kai, Allah ya ce in ce maka ka sake ta, in ta gama idda zan aure ta. Shikenan, su kuma sahabbai ne, sun yarda da manzon Allah, ba son zuciya, ba sa zargin shi. Sai ce shikenan, ya je ya sake ta. Tana gama idda, daga saman bakwai sai ga mala'ika Jibril ya zo ya ce an ɗaura auren daga saman bakwai.
To waɗannan suke ɓata mana sunan al'ummar musulmi, suke ɓata mana sunan musulunci. Yanzu saboda Allah, irin wannan ƙarshen rashin adalci da aka ɗauko surutan sai aka haɗe su da ayoyi. Kaga wanda bai karatu ba ina zai bambance ya gane ga iya inda aya ta yi magana?
Gaskiya ne.
Aya ba inda ta ce wai Zaidu, Allah ya yi ma annabi wahayi wai cewa a gaya ma Zaidu wai ya saki wannan matai, shi kuma manzon Allah ya aura, kuma wai ya kira shi wai tun yana kewaye kewaye sai ya ɗauko wancan aya, amsik alayka zawjaka wattaqillah. Wai manzon Allah kewaye kewaye ne yake yi, wai har ya gaje zo ya ce Allah ya ce sakata in aura. Su kuma sahabbai masu biyayya ne, wai ya sake ta shi ya aura. A kissa ma suka yi da ya sake ta ma annabin Zaidun ya aika ya je mashi jawarcinta, wanda shi din shi ya saki matai. Eh? To yanzu saboda Allah irin wannan kwamacalai ana sa mana shi cikin addinin musulunci, ya za a yi wani wanda ba musulmi ba ya sha'awar musulunci ya shigo?
Gaskiya ne.
Kai ka san ko emtin mutum ba za a ce yayi wannan abun ba, ba wai annabi ba. Kawai mutum kana da mutum barin ka ne, sai ka kira shi ka ce wai saki matan ne, in ka sake ta ni kuma ni zan aure ta, in ji Allah. Eh? Saboda haka ƙarya ne wannan labarin. Shi ma akwai labarin Zaidu, za mu tadda shi nan gaba mu ji ya asalin yadda kissai take.
Gaskiya ne.